Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Zaratan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suna ci gaba da ƙoƙarin rushe maganganun da Alƙasim Hotoro ya yi a kan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, limamin Najeriya, inda Alƙasim Hotoro Izala ya ƙara fitowa karo na uku kenan yana faɗan wasu miyagun maganganu a kan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, wanda matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suka yi ittifaƙin cewa lallai wannan abubuwa da Alƙasim Hotoro yake faɗi ƙarya ne, tsura da hassada yake wa Prof. Ibrahim Ahmad Makari. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin zaratan matasan malaman ɗariƙa a jiya ce ƙara fitowa karo na biyu ya baje Alƙasim Hotoro tare da bayyana wa duniya muraran irin hassadar da aka ce yana yi wa Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari. Ku kasance tare da mu yanzu insha Allahu da Sheikh Mujtaba Mai Ɓaroto, wanda yana ɗaya daga cikin mai magana da yawun matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya. Insha Allah a yi sauraro lafiya.
Cikin wannan bidiyo naka ba Profesa Ibrahim Makari ba ne a ɗan wankiya, wannan takarun na Saudiya wanda ka san shi, shine cikakken ɗan wankiya, shine ɗan cima zaune, shine kuma wanda ba shi da sana'a. Amma wala Profesa Ibrahim Makari ya wuce duk inda kake tunani. Lallai na lura hassada na damunka. Lallai kana da buƙatar a kai ka asibiti na tsarkin zuciya. Ya kamata Alƙasim Hotoro ka shigo makarantar sufai ka samu tazkiyatun nafsi. Shi kanshi Profesa Ibrahim Makari yana da makaranta mai suna Tazkiya, dan makarantun shi ma yawanci sunan su kenan Tazkiya. To ka zo ka samu tazkiyatun nafsi tunda baƙin hassada na damunka. Alƙasim Hotoro, Profesa Ibrahim Makari bai san kana yi ba. Duk abin da kake yi kai baka kai ya kula ka ba. Baka kai ya kula ka ba. Yadda ka san ainihin kare ne ya ce zai ma rana haushi wai zai cutar da ita, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim Inyass yake cewa fa hal yakshiyan yuhun lada kabidi sama nabahal limaglulil kilabi darira. Shehu Ibrahim ya ce fa hal yakshiyan yuhun, yanzu yuhun, al yuhu ismu min asma'i shamsi, yanzu rana za ta ji tsoro, rana za ta ji tsoro lada kabidi sama wadda take ainihin hantan sama, take sararin samaniya, nabahan za ta ji tsoron haushi limaglulil kirabi, ɗaurarren kare da rira wanda yake makaho. To haka Maulana Profesa Ibrahim Makari, yadda ka san shine rana, yadda ka san kai ne kare, yadda ka san haushi kake bai ma san kana yi ba. Saboda haka hassadarka tana buƙatar magani. Ka shigo cikin gidan sufaye ya kai Alƙasim Hotoro, duniya ta tabbatar da hassada kake, hassada kake. Kuma Profesa Ibrahim Makarin nan ba tsaran ka ba ne, ba ma tsaran malaman ka ba ne, ba tsaran malaman ka ba ne. Ya muku nisa, nisa ku duka malaman ku na Wahabiyawa da Profesa Ibrahim Makari kamar nisan tsakanin sama ta ɗaya ne da zuwa sama ta bakwai. Amma ba ka da aiki kullum. Yanzu wannan bidiyon da kuke gani wallahi da kanshi ya yanko, tafsiri yayi jiya da kanshi ya yanko a page ɗin shi da kanshi ya sa, saboda ya ci mutuncin Profesa Ibrahim Makari. To ba kowa kake cin mutunci ba, kanka kake cin mutunci. Duk abin da kake yi Alƙasim Hotoro, yanzu kana zuba da kanka mutunci ne, ana gane kai maƙaryaci ne, ana gane kai ɗan son girma ne, ana gane kai mai fankama kanka ne. Kar ka manta mutane ne suka kira daga garinku. Akwai abubuwan da aka faɗa mun akan ka, akan mahaifinka ma, wanda darajan ilimi yasa ban fito na faɗa ba. Amma za ka kalla irin Profesa Ibrahim Makari ka ce sai dai su rinka ka kira shi da ɗan wankiya ko ƴan wankiya ko abin da ya kama da haka, wanda ga ɗan wankiya can wanda ya takarun Saudiya nan da ya rayuwa a Saudiya, wani irin aiki ne mahaifinka bai yi ba. Amma ka kalla kaman Profesa Ibrahim Makari, yan gwabarin sanya muku wannan ɗan bakin cikin ku ji mutu bi gaisa kun ku mutu da bakin cikin ku.
Shi yasa ahli sunna wato su suka fi dukkanin mutane tausayi da san alkhairi ga al'umma.
Domin su kullum ƙoƙarin su su haɗa ka da Allah, su haɗa ka da manzon Allah, su mai da kai zuwa ga Allah, su mai da kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi. Sabanin yan bid'a. Yanzu ko da raddi za ga Ahlus sunna yayi ga wani dan bid'a, to tausayinsa ne da jin kai da san alkhairi, don wannan dan bid'a kada ya hallaka ya dawo kan daidai. Waɗanda suke ruɗuwa da shi kar su ruɗu, su gane cewa wannan abin da ya barna su ma su dawo kan daidai. Shi yasa ƙaryar da Ibrahim Makari ya kuntuma da tabargazar da yi, mun gane ba, da shashanci da shirme, abin da muka faɗa kansa tausayi ne, saboda ya dawo kan daidai. Masu ruɗuwa da shi wawaye jahilai kar su ci gaba da ruɗuwa da shi, su gane
To kaga yanzu shi bai san kana yi ba, ka zage shi. Ka zage shi, shi bai san kana yi ba. Kuma a ɗabi'a ta malami mutumin kirki, ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana zagi. Halin Maulana Professor Ibrahim Makari shine wa inimru umshata maka, idan mutum ya zage ka, wa ayyaraka, ya aibata ka, bi amrin laysa fika, da al'amarin da baka yi, sai Annabi ya ce fala tu'ayyiruhu, kai kuma kada ka aibata shi, bi amrin huwa fihi, da al'amarin da ke cikin sa. Wa da'u, ka ƙyale shi, ya kunu wa baluhu alaihi, bala'in shi zai kasance a gare shi, wa ajruhu laka, ladan kuma ladan shi naka ne, wala tasubbanna adan, kar ka zage kowa. Halin Maulana Professor Ibrahim Makari shine in ka zage shi ma bai san kana yi ba. Yanzu ka zage shi, ka faɗa maganganu a kansa wanda shi ko uffin ba zai yi ba. In bacin mu da muke kishin ɗariƙa, muke kishin sufanci, muke kishin, ba malamin mu ba ne, ni ba malami na ba, bai taɓa koyar da ni ko harafi ɗaya ba, amma ba Tijjani ni dan uwana. Kuma ni a matsayina na mai ɓaro ta, duk wanda ya taɓa min ɗan uwana ba Tijjani. Ni Professor Ibrahim Makari ba malami na ba ne ko ba shehi na ba ne, amma dai ina ƙaunar shi, ina son shi, ina da malamai na da ne karatu a wurin su, na tasiranta da su, ina da shehunai na da nake sha daga cikin baharin su, amma ina ƙaunar shi, ba zan yadda a taɓa min shi ba. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa mu'azziman li alihi jami'an la siyamal khassatukum mudi'a, ku zama mai girmamawa ga ahalin ɗariƙa gabaki ɗaya. Ni a wannan ƙadamin nake da girmamawa ga dukkan ɗan ɗariƙa, ba zan kuma yadda a wulaƙanta kowane ɗaya daga ciki ba. To amma gashi kai da yake cikakken baƙin mahassadi ne, yanzu ka zo ka zage shi. Annabi bai hana zagi ba, ya ce sibabul muslimi fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, faɗa da shi kuma kafirci. To yanzu ka zo ka zage shi, me hakan yake nuna wa Alƙasim Hotoro? Baƙin hassada, kai mahassadi ne. Profesa Ibrahim Makarnan ya maka nisa, ko ka ƙi ko ka so shi ne limamin babban masallaci na Najeriya. Ko ka ƙi ko ka so, yanzu a wannan zamanin in ana maganar muftil ama a Najeriya, su Maulana Sheikh Ibrahim Sale sun yi nauyi, sun shekaru sun ja. Yanzu ana maganar wanda zai magana da yawun musulman Najeriya a duniya, shi ake ɗauka, shi ne Maulana Professor Ibrahim Makari. Ko yanzu Rabitatul Alamil Islami ai mun gani. Shi ne mafi ƙanƙantar shekaru a cikin waɗanda aka gayyata daga Najeriya. Me yasa? Saboda ƙarami ne a shekaru amma babba ne a ilimi. Professor Ibrahim Makari a shekaru ƙarami ne amma babba ne a ilimi. Saudiya ma ta shaida da ilimin shi. Kai ko yau inda kai malami ne, ka san wani abu addini, da mun ganka a cikin tawagar. Ba abin da ke cikin ka Alƙasim Hotoro sai hasada, sai hasada. Kama fara ma kanka wa'azi mana, kar ka zama amartukal kaira lakin ma atamartu bihi wa mastaqamtu fa ma qawli laka istaqimi. Kai da kake dan bleaching kake, a duba hannun shi. Da Allah ku duba hannun shi, in ba bleaching yake ba ku cin ba bleaching yake, ku duba hannun shi. Ka fara ma kanka wa'azi tukunna, kai ma gidanku. To kaji Ibn Sabil ne babanka, waye bai sani ba, babanka dan hanya ne a Saudiya. Shi ne aikin babanka, aikin gidanku ne kake fito kake danganta ma wani, kake danganta ma wani. Diba hannunka, diba hannunka, bleaching kake yi, kama kanka faɗa. Abinda Allah ya hana, wal udillannahum wal umanniyannahum wal amrannahum, har izuwa falibattukuna azanal an'ami wala amrannahum falibigayyiru ko faligayyurun na kalqalla. Masu canza halittan Allah, masu canza halittan Allah, gashi bleaching kake, ka zo mai canza. To saboda haka ƴan uwa, ina mai tabbatar muku da cewa wannan yaron mahasadi ne. Bari sanya muku ci gaba da jin abin da yake faɗa.
Shugabansu, jagoransu ya kuntuma ƙarya. An gane ba, yayi kwaribi, yayi shirme. Abin da kai ci kuma wai da sunan ilimi, da sunan an sani. Amma su kuma za ka ga in za su da martani sai dai su yi cin mutunci, su yi ƙage, su yi shari, tunda su ba wai alheri suke nufi da kai ba, to sai ka suke ba. So suke kai ta zama cikin bata don ka zama bawa gare su. Shi yasa su sai zagi, maimakon su ce Allah ya saka mana alheri, su yi godiya, su yi addu'a ka haska musu. Yasa sai zagi, sai ƙarya, sai kage. Wato abin ban mamaki, mutum yana da awar cewa shi sufi ne, amma ka same shi yana kuntuma ƙarya kuma har ya yi rantsuwa. Yanzu ka ɗauki littafin Awarif al-Ma'arif na As-Suhrawardi, kaga yadda yake bayanin yadda sufa yake, to wannan zaka ce kawai shakiye ne, fajirai ne. Inda su Aljunaidu za su bayyana, ai kulan za su riƙe musu. Kana da awar sufanci, kaiwa kai sufi ne, amma kana ƙarya, kana yin rantsuwa kan ƙarya, kana kuntuma ƙarya da sauransu, saboda kare barna da tafarki wanda yake na mata, a lokacin da kuma wanda yake yi maka raddin so ke jawo ka, ya dawo da kai kan daidai. Kuma kai Ibrahim Makari, ai ka riga ka sani lokacin da Abdul Muttalib Gusau ya kirawo ka a waya, ya yi rikodin Allah Ibrahim na kirawo shi, na ce sai ya baka haƙuri. Kuma haka aka yi, aka kirawo ka, ya baka haƙuri din, ya baka haƙuri akan abin da ya maka. Ashe kaga ba manufa ba ke tunan ta wani abu ko ta haushi ko da ba, manufa ce na ka kunduma ƙarya, ka yi tabargaza, ka yi shirme, ka yi kwaribi.
Wallahi tallahi Alƙasim Hotoro ba za ka yi albarka ba. Ai abin da yasa kai hakan saboda Prof Ibrahim Makari malamin ka ne. Mu muna da tabbacin da za mu shaida ma al'umma lokacin da Prof Makar yake BUK Kano, kana zuwa kai karatun hadisi a hannun shi. Malamin ka ne, kai haka ne saboda kar ya lalata maka dan abin da kake dan tsintsinta na ilimi. Malamin ka ne, shi yasa kai haka. Amma an bacin haka baka karuwa da shi. Ku da ba ku da aiki wahabiyawa illa bibiyan sa idanu da bibiyan aibin mutane. Ba ku da aiki sai bibiyan aibin mutane. Malamin ka ne, kai haka ne saboda me? Shi Abdul Muttalib ɗin abokinka ne, kuma Prof ya san abokinka ne. In ya ci mutuncin Prof, kada ya zamanta cewa abin da kake zuwa ka ɗiba na ilimi ka zo ka rasa, shi yasa kai haka. To a ƙaddara ma kayi ne dan Allah, a ƙaddara Allah ce kada ku lalata ayyukan ku bil manni wal aza, da gori, da gori. Kayi abu dan Allah ka zo kayi gori, ya lalace, aikin naka ya lalace. In saboda haka Prof, duniya ku sani, wannan yaron Alkasim Hotoro ya sha makalawa, ya sha zagayawa lokacin Prof yana ainihin BUK Kano yana lecturing, ya sha zagayawa ya je kwankwaɗa ilimi, amma saboda baƙin hassada har yanzu ba a san shi ba. Abin da zai ba ku mamaki, mu in mun yi karatu kaga an yanke ana watsawa, wallahi al'umma ne kawai suke yankewa su watsa, amma shi da kanshi yake yanke karatun shi, da kanshi a shafin shi, da kanshi yake yankewa ya tura inda yake. Wannan karatun jiya da kanshi ya yanke, da kanshi ya yanke wannan karatun jiya bayan ya tashi a tafsiri tukunna ya watsa a shafin shi, wayar da take hannun shi. Mu in mun yi karatu almajiran mu ke watsawa, waɗansu posting ɗin almajiran mu ke yi, amma shi saboda a san shi da kanshi yake yi. Saboda haka ana maganan shirme, shirme ya ƙare a wurinku, a wurin malamanku Alkasim Hotoro. Kana nan kana yi, mu ko muna sauraro. So kake Prof da ya tanka ko? To ba zai tanka ba, amma mu mun ishe ku.
A fagen ilimi na ka dawo kan daidai. Kuma saboda wawaye kazamai waɗanda labari ya zo mun cewa kai kake sa su masu ke wannan zage-zage. Amma mu kaga wanda suke girmama mu sa su muke su baka haƙuri ga abin da ba cin mutunci ba ne ba, kawai iya dai an yi rakodin ne ba da izinin ka ba, amma ka ce kuma lalle sai an baka.
Ka ji ko? Fasikai sun zo maka da labari ka ɗauka kuma ka watsa. Ai shi sa Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu alama fa'altum nadimi. Ka ce labari ya zo muku cewa Prof shi yake sanya almajiran shi su yi raddi. Yanzu ni da nake yin raddi ban yi shawara da shi ba, bai san zan yi ba. Haka sauran almajiran shi in wani abu ya faru, zafin da muke ji ne da kishin shi yasa muke fitowa mu raddi, amma shi bai ma san muna yi ba.
Kuma wallahi al'azim Prof habbaɗa ya yi wa almajiran shi wanda yake koyarwa, wanda suke ƙarƙashin shi, cewa wallahi tallahi in an taɓa shi masu daina yin raddi. Yanzu ba ga wanda muke ganin suna ƙarƙashin shi ba, irin su Mustapha Adinga, irin su Malam Maniru Koza, har irin su me yake da suna Malam Junaidu, su koma ƙarƙashin Prof Ibrahim Makari. Kaga ai masu zafi ne da, amma yanzu sun rage yin raddi saboda shi ya hana su. Amma mu da muke gefe, wanda daman ya kowa ya san mu asalin gidanmu gidan zafi ne, duk Najeriya ba gidan da ya kai gidanmu zafin ɗariƙa. Saboda ni kanin mai ɓaro ta ne, mai ɓaro ta da ka sani, mai gidan mai guduma shekara 40 baya, mai raga-raga da Abubakar Gumi, mai raga-raga da Sama'ila Iblis, mai raga-raga da Bawa Shinkafa. Ka tambayi asalin Wahabiyawa, za su gaya maka su waye wa'annan karnukan Wahabiyawan wanda suka kirkiro addinin Wahabiyancin, wanda mu inda mun ɗauko zafin gida ma da abin babu kyau, amma muna ɗan sassautawa ne. Inda mun je mun ɗauko asalin abin da gidanmu yake, irin asalin tafiyarmu, to zafin yayi yawa. An fahimta ko? Mukan ɗan sirka ne, mukan ɗan rage waɗansu abubuwa. An fahimta ko? To saboda haka ƙarya kake Alƙasim Hotoro, maƙaryaci ne kai. Prof duk wanda yake tare da shi bai da aiki, babu abin da Prof ke buƙata ma irin haɗin kan al'ummar musulmi. Kuma mu kanmu wallahi muna son haɗin kai. Yau inda za ku daina taɓa mu, ku zai taɓa malaman mu. Mu zo wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu zo mu yi riko da igiyar Allah haka mu tafi gabaki ɗaya. Amma ku ne masu tsokana. Yanzu wannan abin da ka fito kana zagin shi, kana zagin Prof Ibrahim Makari, a ƙarshe ba za ku ji abin da yake faɗa akan Prof Ibrahim Makari. Yana nuna kamar irin Prof Ibrahim Makari irin yana ci da addini ne, ko yana zaluntar mutane, ko kuma yana ainihin zuwa ya ansa kujerun aikin hajji da umara a hannun gwamnati, yana waɗansu abubuwa. Wa ku taɓa ganin Prof ya ba kujerun aikin umara ko aikin hajji? Wa ko gani ya taɓa an bashi ya baiwa? Wa kuka taɓa gani? In ma zai yi a cikin aljihu shi zai ɗauka yayi, ba sai ya je an so a hannun wani ba. Aikin alkhairin da Professor Ibrahim Makari duk cikin izalan ku ba mai yi. Wannan unguwar da nake zaga, Prof yana da makaranta da ya gina da masallaci a kusa da ni, taku bai fi taku 15 zuwa taku 20 zan yi in je wurin ba. Makaranta da masallaci yanzu hakan nan kullum sai an yi karatu a makarantar, kuma kullum sai an yi wazifa. Tun da ya gina ta bai buƙatar ko sisi. Ba irin ku ba ne masu gina makaranta da masallaci kuma da shi business center. Nan ni na ce nan kusa da gidana, duk wanda yake so ya gani ya zo, bai fi taku 10 ko 15 ko 20 ba, zan kai ka makarantar da Prof ya zo ya gina da masallaci, ba a biyan shi ko sisi, ana yin karatu don Allah. To saboda haka hasadan ku fitowa take a fili, bari samu ku ci gaba da jin shi.
Tunda ba a sanar da kai ba kuma aka baka haƙuri. Wa tambayi Abdul Muttalib ba Quraishi, sirikin Sheikhul Jalil Al-Mubarak insha Allah, Sheikh Abdul Wahab Abdullah. Wannan bawan Allah ina kaunarsa ƙwarai da gaske, yana da kima da daraja a wurina mutuƙa. Insha Allah wa abuna Sheikhun Kabir kenan. To sirikinsa ne shi wannan matashi a Abdul Muttalib, yana daga cikin masu da'awa. Ku tambaye shi zai gaya muku. Yau na riga na san ya riga ya gama yau. A ga babban misali Abdul Jabbar, ba haka yanzu rinka mun ƙarya ba. Wai na ce masa wata fa'izu, na ce waye da ƙarya saboda a ɗauke mutane da kan abin da ake tattaunawa, inda ce ta wanki da cin albarkacin makaranta shaki shafa. An gane da kyau. To wannan ke da karɓar kujerun umarar wuri a hannun 'yan siyasa, fadanci, sumatanci, ko kuma alhamdulillah ana girba ƙarya, ana ƙarerai, har wani wai ya dinga ba da labari wai akan ka kai ka ce shi ya haife ka ko gida ɗaukata su, wanda bai san ko masa wata fa'izu na tattaunawa inda ce a'a ni ba haka na ce maka bai ce a'a haka ce mu. To kaga sai mu koma shakhsiyya kenan. Ka ce a ban ce ba, to kaga an ba magana ilimi. To daga nan mutane an ba da lokaci ba su iya shi ba. Haraka ce kawai ta me ta wanki da cin albarkacin makaranta, shaki shafa. An gane da kyau. To wannan ke da karɓar kujerun umarar wuri a hannun 'yan siyasa, fadanci, sumatanci, ko kuma alhamdulillah muna da sana'a, bana ma har zakka na yi. To ka gani, to kuwa kaga tunda har na fita zakka ko ka sa ai kuɗin ba ƙarami ba.
To kun ji abin da ya faɗa.
Professor Ibrahim Makari ya ce wai aiki ne ta wanki da an san kujeran umara a hannun jama'a. To dan wanki shine wannan takarun Saudiyan da kafi mu sani. Dan wanki ba shine wannan takarun Saudiyan wanda ya je ya gama ayyukan da zai na zaluntar mutane a Saudiya, ya dawo Najeriya kuma ya mutuwar banza, shine dan wanki. Amma Prof Ibrahim Makari sai dai ya cire kuɗi a aljihun shi ya taimaka ma al'umma. Ba za ka taɓa ganin Prof Ibrahim Makari ya tashi ya tafi wurin gwamnati ko wurin wani ɗan siyasa don yin maula ba. Amma malaman ku ga su nan muna kallo, ga malaman ku nan muna kallo, irin su Kabiru Gombe, irin su Balalau, irin su Yahaya Jingir, kullum suna gidan shugabanni, kullum suna gidan shugabanni. Kai da ka kasa zama ma a garinku, yanzu a garinku yanzu misali ni yanzu ni mai ɓarota yanzu a layin da aka haife ni ana kafa mimbari a ce yanzu in faɗa Allah, in faɗa manzon Allah. Kuma ka tambaye Musa Asadus Sunnah zai gaya maka, saboda hatta a layin mu an tabbatar da ni mutumin kirki ne. A unguwan mu Tudun Wada ko yau sati 3 bai wuce ba da ni da Malam Hafiz Abdallah, kowa ya gani a social media, an gayyace ni unguwa na kusa da gidana Tudun Wada, na zo mahaifata na yi karatun Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Hafiz Abdallah ya yi kasida. A masallacin gidanmu ana haɗa maulidi a gidanmu, a gayyace ni in zo in faɗa Allah, in faɗa manzon Allah. To kai Alƙasim Hoto da garinka ma ka kasa zama a nan. Alƙasim Yobe, garinka ka kasa zama saboda mutanen garinka ba su da tabbacin mutumin arziki ne kai. Ka kasa zama a garinka, sai dai ka tafi Kano ka yi nan. Mu a garinmu muke, a garinmu muke. Yanzu da wannan azumin masallatan da suka nema in zo in yi tafsiri sun fi masallatai 10. Masallatan da suka nema in zo in yi tafsiri a cikin masallacin sun fi masallatai 10. Amma na zaɓi in zauna a nan in yi saboda habbul amali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aikin da Allah ya fi so shine wanda za a dawwama ana yi ko da ya karanta. Saboda commitment ɗina ya min yawa, wannan ka zan iya yanke minti 30 awa ɗaya duk abin da nake in tashi in yi in ci gaba, amma in tashi tafi wata unguwa in je in dawo hakan zai iya zama mun wahala. Dalili ke da yasa na ƙi yadda na aminta in je wata unguwa domin yin tafsiri, na gwammata in yi ana in tura ma al'umma su gani. Amma kai yanzu garinka ma ba a tabbatar da malami ba ne kai, balantana a tabbatar da ingancin ka. Idan ka ji irin mutanen da suke kira na a waya suke faɗan munanan halinka, yan garinku, yan Yobe, wallahi wallahi ko kare ba zai ci ba. Da munanan halin babanka, mahaifinka munanan halin shi da ya mutu a ciki, wallahi tallahi in ka ji abin ba a cewa komai, ba komai muke fita social media mu faɗa ba saboda kiyaye shaksiya ta mutum. Amma za ka fito kana zagin Professor Ibrahim Makari, kana faɗan maganganu akan shi. To saboda haka haka yayi riya sosai kuwa, haka na cewa kayi zakka, ka kayi riya kenan, riya kana cewa kayi zakka. Abin da kake da shi kake tunanin kana da shi bai kai a sanya allura a cikin ruwa na Professor Ibrahim Makari ba. Amma ka taɓa ji yanzu ko nan makaranta ya zo ya gina naira ɗaya ba a bashi a kusa da ni. Professor Ibrahim Makari mutumin kirki, mutumin Allah. To saboda haka ana maganan dan wanki mai wanke mutane dan hanya, to mahaifinka ne. Wannan takarun ba shine masu wanke mutanen Saudiya, duk an ba mu labari ai mun sani. To saboda haka ƴan uwa, karatun muna ta yana ta yankewa. Dama ina so a kawo gaban da za da kuka ji ya faɗa, ya ce wai ana ansan kujeru, ana harkan wanki, ana wanke mutane. To ai kai ne mahaifinka wannan, ka fito da sana'ar mahaifinka ne. In sana'ar mahaifinka ne, mutane ba su sani ba tunda ka fito da shi mun gaya musu. Sana'ar mahaifinka ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Matashin malamin addinin Musuluncin nan wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota kenan, a yayin da ya ƙara fitowa karo na biyu ya ragargaji Alƙasim Hotoro Izala a game da maganganun da shi Malam Alƙasim Hotoron ya ƙara fitowa ya yi a kan a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari a game da maganganun da shi akan maganganun da Alƙasim Hotoro ya jingina wa Professor Ibrahim Ahmad Maqari wanda ba gaskiya ba ne ba. To Allah Ubangiji ka raba mu da hassada kuma ka ɗora mu akan madaidaiciya, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.